Yau ne ƙarshen kalandar musulunci ta shekarar 1443. Yau ne ƙarshen kalandar musulunci ta shekarar 1443. Allah sarki, gobe Asabar ne za mu shiga sabon shekarar musulunci ta 1444. Ya ku mutane, wane ne rayayyen da baya mutuwa? Wane ne wanzajje wanda baya karewa? Wane ne yake jujjuya watanni, yake jujjuya kwanaki da watanni da makonni da watanni da shekaru? Wane ne wanda ya kaɗaitu da jujjuya dare da yini? Babu shakka shine Allah mamallaki masani, shine Allah mai tsarki mai kubutarwa. Lalle Allah ne yake wa'annan ayyuka gaba ɗai. Albarka ta tabbata ga Allah. To wai dan mene wasu mutane suke barin Allah su kuma ma wani Allah? A ilahun ma Allah, shin akwai wani abin bauta ne na gaskiya tare da Allah? Babu. Babu shakka Allah ya cancanci a ji tsoronsa ta hanyar yi masa biyayya ba tare da sabo ba, ta hanyar ambatansa ba tare da mantuwa da shagala ba, ta hanyar gode masa ba tare da kafirce masa ba. Allah sarki, a ƙarshen kowace shekara, a kuma farkon kowace shekara ta musulunci, akwai darussa da abubuwan lura da ya kamata musulmi su san su domin su wa'azantu su kuma kula da cewa gidan duniya ba wurin zama ba ne. Yadda yini yake karewa, dare yake karewa, makonni suke karewa, watanni suke karewa, shekaru suke karewa, haka kowa da komai zai kare. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah kadai zai wanzu. Wayannan darussa suna da yawa, amma ga biyar daga cikinsu. Darasi na farko da jujjuyawar kwanaki da makonni da watanni da shekaru suke bayarwa ga al'umma shine duniyar nan ba wurin zama ba ce. Ko ba daɗe ko ba jima, kowa zai wuce, kowa zai ƙare, kowa zai mutu. Kullu man alaiha fa'al wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kowa zai mutu, duk wanda ke doron ƙasa, mutane, aljannu, dabbobi, tsuntsaye, ƙwari, kowa da kowa zai mutu, har mala'iku. Kullu shay'in halikun illa wajha. Komai zai halaka, zai ƙare, zai mutu, sai Allah kaɗai shi zai wanzu. Huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Shi ne na farko wanda babu wani abu gabaninsa, shi ne na ƙarshe wanda ba abu da zai wanzu sai shi, shi ne saman kowa da komi, ba wani abu samansa. Shi ne yake kula, yake lura, yake gani, yake jin duk abin da ke ƙasansa a cikin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu. Shi kaɗai zai wanzu, kowa zai ƙare, kowa zai mutu. Dama Allah ya ce, kash, hisabin mutane ya yi kusa, Amma su suna cikin gafala da shagala. Ana dab da za a mutu, duniyan nan tana dab da karewa, kowa da komi yana dab da mutuwa, amma kash, mafi yawan mutane suna cikin gafala da shagala. Kai ka ce an zo duniyan nan ne don zama. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hisabin mutane yayi kusa, amma su mutanen suna cikin gafala da shagala. Kowa yana yin yadda ya ga dama, kowa yana jin ƙurciya, kowa yana jin yanzu ne lokacin shi. Ana nan kwaram sai ka ji an ce babu wane, gobe ka ji an ce ba wane, jibi ka ji an ce ba wane. Ana nan har kowa ya ƙare. To don haka kada mu shagaltu, kada mu manta da lahira. Wanda aka haifa yanzu bai makara ba ga mutuwa. Wanda yake ɗan shekara 60, 70, 80, 90, 100, shi ma bai makara ba. Ajali na zuwa, mutuwa na zuwa, kowa zai mutu. Yadda yinin jiya Alhamis ya ƙare, daren jiya Alhamis ya ƙare, aka wayi gari yau ne ranar Juma'a. Ga yinin nan kuma na tafiya tun daga bullowar rana har zuwa dab da zawali ko zuwa zawali na yanzu. Yinin nan zai ƙare, dare zai zo. Haka ake juyawa, dare na mutuwa, yini na mutuwa, watanni, makonni suna mutuwa, watanni na mutuwa, shekaru suna mutuwa, mutane suna mutuwa, aljanu suna mutuwa, dabbobi suna mutuwa, ƙwari da tsuntsaye suna mutuwa, kowa da kowa kuma zai mutu. To yadda waɗannan kwanaki da makonni da watanni da shekaru suke karewa, suke mutuwa, haka mu ma za mu mutu. Mu ɗauki wannan darasi ya zama muna wa'azi da lura. Abu na biyu, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yau ne ta kawo shekara ta 1433. Yau ne ƙarshen wannan shekara. Wannan kuma hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tana nuna mana Allah zai taimaki musulunci, zai taimaki musulmi, kamar yadda ya taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taimaki muhajiruna wal ansar sanadiyar yin hijira daga Maka zuwa Madina. Don haka ‘yan uwa musulmi, kada ku yanke ƙauna. Allah zai taimake ku, Allah zai rinjayar da ku, Allah zai ba ku mulki, Allah zai ƙarfafa ku, Allah zai rinjayar da ku akan kafirai. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullih walau kariha al-mushrikun. Shi aiko manzansa da shari'a, ya aiko shi da addinin gaskiya domin ya yi rinjaye akan addinai gaba ɗai. Da haka hankalinku ya kwanta, ku dai ku riƙe Allah, ku riƙe tauhidi, ku riƙe sunna, ku nisanci shirka da bid'a da manyan zunubai. Ku ga irin abin da Allah zai maku na girmama ku da taimakonku akan duk wanda ya bar wannan addini, akan kafirai Yahudawa da Kiristoci. Lalle sai Allah ya daga musulunci, sai ya rinjayar da musulmi, sai ya taimake su akan al'ummomin kafirci Yahudawa da Kiristoci, kamar yadda ya taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sanadiyar hijirarsa wadda aka sanya makalandar musulunci sunanta. Da haka ku kwantar da hankalinku, ku dai riƙe addini. Allah ya ce walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin walakin al munafiqina la ya'lamun. Girma na Allah ne, na manzan Allah ne, na mu'minai ne, sai dai munafikai ba san haka ba. Da haka hankalinku ya kwanta, ku riƙe addinin ku, ku yi alfahari da shi. Babu wani addini yardadde karɓaɓɓe a wajen Allah sai addinin ku da kuke kai, addinin musulunci. Ku riƙe shi da kyau akan ilimi da basira, ku yi aiki da shi, ku yi kira zuwa gare shi, ku ba shi kariya, ku nuna kishin ku akan shi. Lalle Allah zai girmama ku, zai ƙarfafa ku. Abu na uku, addinin musulunci yana da kalandarsa. Addinin musulunci yana da kalandarsa mai cin gashin kanta. Da haka kusan wannan kalanda.
Yau ne ranar ƙarshen wannan kalanda ta musulunci ta wannan shekara 1443, kamar yadda mai martaba sarkin musulmi ya sanar. Jiya ba a ga wata ba, an yi dubin wata ba a gani ba. Da haka sarkin musulmi ya sanar da cewa yau Juma'a ita ce cikar watan Zulhijja. Watan Zulhijja ya yi farilla. Yau ne 30 daidai ga watan Zulhijja na wannan shekara ta 1443. Haka yau kalandar musulunci ta ƙare. Kuma irin haka gwamnatin Saudiya ta sanar, gwamnatin Misra ta sanar, sauran ƙasashen Laraba gaba ɗai sun sanar da cewa ba a ga wata ba. Da haka yau ne cikon watan 12, watan ƙarshe na wannan shekara ta 1443. Ya Allah, yadda ka nuna mana cikar wannan shekara, ka nuna mana farkon sabon shekara, ka raya mu akan imani da zaman lafiya da arziki da walwala da ci gaba da bunƙasar wannan addini a sabon shekara. Abu na huɗu, 'yan uwa, shine ranar Ashura. Akwai ranar Ashura a cikin sabon shekara mai zuwa, kamar yadda irin wannan rana ta shuɗe a wannan shekara mai karewa a yau. Gobe ita ce 1 ga watan Almuharram na sabon shekara ta 1444. A cikin wannan wata akwai ranar Ashura. Ita ma tana tuna mana taimakon Allah ga waliyansa da halakarwarsa ga maƙiyansa kafirai. Shi ma wannan ya zama abin bushara gare mu, yadda Allah ya tsiratar da Annabi Musa daga Fir'auna, Fir'aunan da ya ɗagawa, ya nuna isa, ya ci amana, ya danna haƙoƙan talakawa, ya butulce ma Allah, har ya zo ya ce ana rabbukumul a'la. Ya daɗe yana mulki, yana yadda ya ga dama, amma rana guda Allah ya halaka shi, ya nutsa da shi a cikin ruwa, shi da kangararrun mutanensa. To yadda Allah ya haka ya tsiratar da Annabi Musa da mutanensa, to musulmi kuma albishirinku, Allah zai taimake ku, zai halaka maƙiyanku. Abu na biyar, 'yan uwa musulmi, shine alfahari da wannan addini naku da girmamawa da Allah ya maku da kasancewar ku ne mutanen Allah, ku ne Allah ya zaɓa, ya zaɓi addininku, ya zaɓi manzonku, ya mutunta ku. Da ku riko da addininku da kuma kalanda ku ta musulunci. Bai dace ba a ce musulmi bai san watannin musulunci ba. Bai dace a ce musulmi bai san yaushe watan Muharram ya fara, yaushe zai ƙare, Safar yaushe zai fara, yaushe zai ƙare, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumadal Ula, Jumadal Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Ga sarkin musulmi a kowane wata yana sanar da cewa an ga wata, kafin kuma ganin wata ya sanar da mutane cewa a yi dubin wata. To kuma da himma da ƙwazo akan dubin wata, domin rikicin ganin wata a watan azumin Ramadan mu kawo ƙarshen shi, a kawo ƙarshen yin sallah ƙarama, a koma ana yin azumi da sallah ƙarama kamar yadda musulmin duniya suke aikin hajji, ba saɓani. A yi Arfa rana guda, musulmi su haɗu wuri guda, su yi aiki iri guda. To Allah gwada mana watan azumin Ramadan ya koma ana ɗauka shi bai ɗaya a duniya gaba ɗaya, ana kuma ajewa gaba ɗaya. Allah mai iko ne akan wannan. ‘Yan uwa musulmi, kuma ku sani akwai bidiyoyi da dama da ake a cikin watan Almuharram.
Watan zai fara gobe a sabuwar shekara ta 1444. An saba yin bidiyoyi da da yau, to ku kiyaye su, ku kiyaye masu yin su, ku kuma tsoratar da mutane akan yin su. Akwai da bidiyar 'yan Shi'a, makiya Allah, makiya manzan Allah, makiya sabon manzan Allah, makiyan musulunci, makiyan Qur'ani, makiyan hadisan manzan Allah, maguzawa, makiya Allah, makiya addinin Allah, makiya musulmi. Suna ɗaukar ranar Ashura ta kowace shekara ranar makoki da juyayi. Suna dukan jikinsu, suna yaga tufafinsu, suna zagin bayan Allah managarta, sahabban manzan Allah wanda Allah yake so, ya sa mala'ika Jibrilu ya so su. Mala'ika Jibrilu ya sanar da mutanen sama gaba da cewa su so su. Allah kuma ya saukar masu da karbuwa a duniya. Duk musulmi ya karɓi sunan, ya karɓi sahabbai, ya yarda da addinin sahabbai, ya yarda da sahabbai sun taimaki addinin Allah. Suna zagin wa'annan bayan Allah managarta. To ku kiyaye wannan bid'a mai rosa addinin Allah. Ku kiyaye bid'ar nasibawa masu zagin 'yan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna jingina masu kiyayya, suna gaba da su. Ku kiyaye bidiyoyin da suka farar na yin ado da ƙawa da yin cika ciki da karɓar shara. Duk waɗannan bidiyoyi ne na nasibawa, ku guje su. Sannan kuma ku guji bidiyoyin 'yan Ikhwan Muslim Brothers, ku kiyaye bidiyoyinsu na yin lakcoci da ƙaddamar da kalanda da shirya wa'azoza domin sabon shekara. Wa'azi, huɗuba, karantarwa sun isa, ba sai wasu bukukuwa ba. Duk wa'annan suna cikin bidiyoyin da suke faruwa a kowace shekara a farkon watan musulunci na sabon shekara. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya cika mana wannan shekara da alkhairi, ya gafarta mana, ya yafe mana abubuwan da muka gabata na laifuffuka. Allah kuma ya sa mu cikin wannan sabon shekara cikin girma da girmamawa da zaman lafiya da ingancin tsaro. A wannan shekara Allah ya zaɓa ma musulmin Najeriya shugabanni na gari. Allah ya kauda miyagun shugabanni. Allah kai muna haka a matakin Najeriya, kai muna haka a matakin jihohi. Allah ka taimaki musulmi, ka taimaki musulunci yadda ka taimaki Annabi Musa. Allah ka kafirta kafirai, Allah ka halaka kafirai, Yahudawa da Kiristoci, irin yadda ka halaka mutanen Fir'auna. Allah ka taimaki musulmi yadda ka taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shafe muna hawaye a wannan sabon shekara. Allah ka girmama mu, ka mutunta mu, Allah ka ƙarfafa mu, Allah ka gwada mana wasu shekarun daban-daban, mu yi doguwar rayuwa cikin da'a da biyayya gare ka. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.